Assalamu alaikum jama'a, za mu ba ku cikakken tarihin wannan gurin da kuke gani. Wannan gurin a birnin Kano yake, a wata unguwa da ake cewa Zawaciki. Gurin yana da tarihi, guri ne wanda misali at least idan kana so ka samu budurwa, to da sallah za ka zo wannan gurin. A shekara sau biyu yake aiki, sau biyu ake zuwa wannan taron. Ana zuwa da ƙaramar sallah, ana zuwa da babbar sallah, kuma kowace sallah rana ɗaya ake zuwansa. Kuma duk wata wadda take son ta samu saurayi nan za ta zo, wanda yake son ya samu budurwa nan zai zo. In kana da budurwarka da ita za ka zo nan. Akwai 'yan ƙauyuka da suke shigowa na garin Kano daga nesa nesa, irin su Gwarzo, irin su Garin Malam, irin su Kura, irin su Madobi. Sannan akwai 'yan cikin ƙwaryar birni da suke shigowa wannan gurin. Sannan amfanin wannan gurin shine in kika zo ki samu saurayi, sannan saurayin ki ya sai maki kwakwa. Shi ake kira da masallacin Zawaciki Idin Kwakwa. Shi ake kira da masallacin Zawaciki Idin Kwakwa. Idan kuka kalla za ku ga mutane ne, za ku gani bila adadin, gashi nan samari ne da yara ƙananu da masu son shaƙatawa. Ana ciye-ciye, ana lashe-lashe, ana tanɗe-tanɗe. Wasu tun daga sallar Idi ma ba su tafi gida ba sai an tashi, kuma ƙarfe 5 ake korar kowa gurin nan ya bar gurin nan. Amma ana fara taron tun daga aka gama sallar Idi za a fara taro a gurin. Sannan akwai kaɗe-kaɗe, akwai shagulgula duka da makaɗa da kowa a ciki. Sannan wanda baka zata ba zai zo gurin nan, wanda kuma ka zata shi ma zai iya zuwa gurin nan. Za ku ga gayi nan 'yan mata ne suke ta yawo suna kai kawo, iya aikin kenan. Sai kuma samari su ma ga su nan suna ta yawo suna kai kawo. In ka ga wadda ta maka za ka yi mata magana, ita ma in ta ga wanda take so za ta dinga nuna tana son shi. Sannan dama kana cewa kana son yarinya, to gurin nan aljihunka zai yi kuka. Za ta ja ka gurin mai kwakwa, mai sai da kwakwa, kwakwar manja akwai ta, da kuma kwakwar nan mai take da suna ta ruwan nan babban na kwakwa wadda ake fasawa, akwai ta ita ma a gurin nan. Saboda haka za ta ja ka zuwa gurin ka saya mata kwakwa ko ka sai mata yogurt. Kai ma dai duk abin da za ka saya a gurin nan, ko nama ne, ba zai burge ta ba kamar kwakwa. In dai ba kwakwa nan ka saya ba, to kawai ba kai ba. Kuma kwakwar ina gaya muku da irin kamar misali kamar manyan nan masu kamar girman normal kwakwa dai wadda ake fasawa ciki kaga ruwa, a zubar da ruwan, a tsatsaga ta, kai amfani da ita ka ci. To irin ta da kuma ta manja irin wadda ake kawowa daga Lagos. So wannan shine. In kuka diba za ku gani gashi nan adadin mutanen babu iyaka, adadin jama'an gurin babu iyaka. Yauwa. Yanzu in ka diba akwai 'yan Rijiyar Lemo, akwai 'yan Kurna, akwai 'yan Gwale, akwai 'yan Dala, akwai 'yan Nasarawa, akwai 'yan Fage, duka akwai su a cikin gurin nan. 'Yan Sharaɗa, Ɗorayi, Ja'in duka suna gurin nan. Yauwa. Sannan in kana da budurwa za ka iya tahowa da ita. Ita ma in ka taho da ita za ka saya mata. In ka saya mata wannan kwakwar, kuma wani abu da zai baka dariya, idan ka saya wa budurwarka kwakwa a gurin nan, tana barin gurin ta samu wani, shi ma jan shi za ta iya saya mata. Kai an aje ka a gefe, ka gama aikinka. In kuma ka riƙe mata bamba, to sai dai ka dinga saya mata kwakwa ko kuma ka saya mata wadda za ta ishe ta. Amma in ba haka ba, kuna rabuwa za ta nemi wani. Shi ma kuma su ma dai gashi nan dai shagali dai ake. Kuma washe gari gurin nan akwai wasan da ake yi ana ce mashi langa. Shi ma a shekara sau biyu ake yi, a yi da ƙaramar sallah, a yi da babbar sallah, kuma shi ma kowace rana ɗaya ɗaya ne kawai. Ga yadda lissafin na yake. Za ka ga an tara matasa zalla, sai a raba yadda ka san irin kana yaron nan a raba langa. So haka ake rabawa. A yi wasan, a yi gasa, a tashi. Sannan kar ku manta a cikin wannan gurin taron fa akwai wanda yake ɗauko matarsa ta aure ta sunna ya zo da ita ta gane wa idonta komai. Su samu shimfiɗa su zauna su huta, su ci abinci a gurin ko su sai kayan lashe-lashe su tafi in yamma ta yi. Akwai wanda zai zo da iyalansa da yara da ƙananu duka su zo su taru su zauna. Wannan guri na gaya muku a garin Zawaciki yake. A garin Zawaciki yake kan hanyar Fanshekara. Musamman ne tafiya na zo wannan taro na ɗauko muku. Duk da ni dama duk shekara ina zuwa. Amma kar ku ce wai ina zuwa ne in nemi budurwa. Ni ina zuwa ne in ba wa idona abinci, in na nishaɗantu da ganin kalle-kalle, domin akwai makaɗa, akwai masu wasanni kala-kala, maciji, wasan ƙauraye, wasan meye duka akwai a gurin nan. Yauwa. So amma ni kun ga nan titi ne. Wannan titin tun safe a haka yake, a je a dawo, a je a dawo. Masu shigowa na shigowa, masu tafiya suna tafiya. Nan haka ma mutane sun ragu. A haka da kuke gani mutane sun ragu. Ba ma mutane sosai.
Wani fa zai ɗauko iyalansa a mota ne ya kawo su, ya juye su ya koma. Da yamma ya zo ya ɗauke su. Wani kuma ma gashi nan dai.